Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 47, daidai da 7 ga watan Julai, 7 ga watan 7, miladiya 2025. Alhamdulillah, mun haɗu a wannan babban masallaci na sunna na wannan gari, masallacin Uthman ibn Fodi, wanda babanmu kuma malaminmu yake jagoranci a cikinsa, uba ɗaya daga cikin iyaye a tafiyar sunna a wannan ƙasa, sa'an nan kuma babban malami, jagora, babban limami na wannan masallaci, wanda ina kusa da shi sai in ji nauyin me zan faɗa a wannan topic da muka zaɓa za mu yi magana. To amma kuma ta wata fiska sai in ji ƙarfi sakamakon duk abin da ya auku na kurakurai, kamar yadda malam muka halarci wasu zamammaki taƙaitattu tare da wasu malaman namu na ƙasa waɗanda suke zuwa majalisinsa a Madina, su Malam Abubakar Mukhtar Yola da irin wannan team ɗin. Mun je mun same su a Madina a wani tsari da su malam ɗin suka tsara da shi da aminansa, abokan karatunsa, irin su Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, Dr. Sani Rijiyar Lemo. Haka dai suna ba da karatu wa ɗalibai a wasu kwanuka, musamman yinin Juma'a na kowane sati a Madina. To a taƙaice na samu ƙarfin gwiwa, duk kusan abubuwan da za a samu na kurakurai, insha Allahu ba za a tashi daga majalisin ba face an gyara su. Ina roƙon Allah Ta'ala daidaita harshe na, Allah Ta'ala ya mana tawfiki a cikin wannan muhadara da kuma rayuwa gaba ɗaya. Allah ya sanya mu daga cikin ma'abuta tauhidi da sunna. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai. Kalmar mu ta ƙarshe lokacin da za mu bar wannan gida, gidan aiki, a lokacin komawa gidan samun sakamako, ta zama cikawa ne da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sananne ne, kwana biyu baya yinin Ashura ya shuɗe, kuma a cikin yini mutane sukan kasu kashi-kashi, za ka iya dunkule su zuwa kashi biyu. Akwai masu aiki da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma wasu da suke da'awar musulunci. Wasu musuluncinsu ya tabbatu, sai dai suna da manya-manyan kurakurai da bidiyoyi a cikin tafiyarsu da manhajinsu da mazhabarsu. Don haka suna nan kan bidiyoyi, sun aiwatar da bidiyoyi, kuma akan haka suke rayuwa. Yayin da akwai kuma wasu daga cikin bayin Allah, su kuma ina da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kowane lokaci, a kowane yanayi, suna neman me shari'a take nema, me Allah ya umurce mu, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu don mu aikata. Sa'annan kuma sananne ne, a 'yan watanni da satukan baya an yi ta fama da masu inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta. Su suna ga 'yan la tuhaddithuna illa bil Qur'an ne, kar ka mana wani magana a lamarin addini sai kawai da aya. In zaka kawo hadisi, su sai su ce ba ruwansu, ba za su ɗauki addininsu daga hadisi ba. Kuma alhamdulillah, cikin abin da ya gabata na kwanakin, Allah ya fito da wasu da suka tsaya musu a wuya, ta yadda duk abin da suka kawo sai aka hana su numfasawa. Kamar yadda kuma cikin ƙoƙari da malamai suke yi, ya kamata mu sake waiwaitar da hankulanmu don mu ci gaba da sauraro da bibiyan karatuka da ake yi don ba da kariya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Cikin su akwai waɗanda ake yada su ta kafafen da ake da su, irin su Sunna TV da makamantan haka, kamar wadda babban malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani yake yi akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma masu inkarinta, wanda ya zuwa yanzu yayi episode da dama, ina zaton an tafi kusan 200 fa. To duk wanda ya bibiyi waɗannan ababe, da akwai wani wajibin kuma akan al'umma na ta yi ƙoƙarin sake kallon abin da aka gabatar, ta sake duba shi, ta tace shi, a dawo da shi cikin rubutu, banda sauti da bidiyo da sauransu, wanda muna fatan wannan ɗin shi ma sakamakon irin ƙalubale da irin waɗannan da'awoyi na ɓata waɗanda suke ƙara ƙamari a wasu jihohi na Najeriya, har kamar a Katsina, har wani lokaci zaka je jikin Central Mosque Abuja ka samu wani ya tashi yana maka da'awa ta irin waɗannan mutane masu da'awar cewa su 'yan Ƙur'ani ne, amma kuma wannan laƙabi ko wannan suna da suke son sa ba su yi kama da shi ba, ba su yi kusa da shi ba. Balma inda za a sake tunani wajen nema musu sunan da ya dace da su, sai dai a ce la'alla maƙiya Ƙur'ani ko wani abin da dai aka ga ya fi dacewa da su, saboda Ƙur'anin shi yake umarni da a yi riƙo a kuma girmama abin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sunnarsa. Kuma Ƙur'ani shi yake umarni da a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a masa da'a, a bi shi, da umarni daban-daban waɗanda in mutum ya yi aiki da su, to zai samu kansa ne cikin ma'abota sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda zai yi da'awa ko ya yi farin ciki da irin wannan suna da za a iya kiransa da shi ko ya kira kansa da shi, to hakikatan za a ce sunan bai dace da shi ba ko bai sauka a kansa ba. Asalin ma'abuta Alƙur'ani su ne masu aiki da shi, suke haɗawa kuma da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Don haka matashiyar kalmar za ta zama wato ta'zimu as-sunnati nabawiyya, girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, riko da ita, aiki da ita, imani da ita, da dai duk wani abin da zai fada cikin ma'ana na wato girmamawa din, wanda malamai suke ta magana akan asalin ma lafazi na ta'zim, wanda bai zo cikin aya ba, bai zo cikin hadisi ba, amma kuma akwai wasu lafuza da suka zo a cikin ayoyi ko suka zo cikin hadisai waɗanda suke nuna ma'ana na ta'zimi din, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira", sai ya ce: "Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila." Kaga a nan Allah ta'ala ya nuna cewa ya kai wannan annabi, lallai mun aike ka kana mai shaida, kana mai albishir, kana mai gargaɗi. Za ka yi shaida wannan al'umma cewa ka isar da saƙonka, kuma lallai daga ciki tun a rayuwarka akwai waɗanda suka amsa, akwai sahabbai da suka yi imani da shi suka bi shi, akwai kuma waɗanda suka kafirce. Dama dukkan annabawan Allah sukan zama masu shaida ga al'ummansu, sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shaida ga al'umman baya. Nabi alaihi salatu wasalam zai yi shaida wa annabawan baya cewa sun isar da saƙonsu zuwa ga mutanensu. Daga cikinsu akwai waɗanda suka yi imani da su, daga cikinsu akwai waɗanda suka kafirce musu, kamar yadda Alƙur'ani ya zo da irin waɗannan labaru. Don haka ya zo don ya yi shaida ga annabawan baya, ya zo don ya yi shaida a kan al'ummarsa cewa ya isar mata da wannan saƙo. Sa'annan kuma cikin sifofinsa ya zo don ya yi albishir ga wanda ya yi imani da shi ya masa ɗa'a, da cewa zai tafi zuwa ga yardan Allah da aljannarsa a lahira. Ya ku jama'a, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ku rabauta da dukkan alkhairin duniya da lahira. Ya zo da irin wannan bisharori, sa'annan kuma ya zo da gargaɗar wanda zai kafirce ko ya ƙi ɗa'a wa annabawan Allah da cewa wato akwai fushin Allah da azabar Allah da take tabbata ga wanda ya saɓa wa saƙon Allah ko annabawan Allah ko umarnin Allah da hanin Allah. Sa'annan sai aka ce an turo shi ne domin mu yi imani da Allah, mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, sa'annan domin mu girmama shi. Wa tu'azziru wa tuwaqqiru, at-ta'zir wa at-tawqir. Malamai suke cewa ma'anarsu tana komawa zuwa ga lafazin nan da muka ambata na ta'zimu as-sunnah an-nabawiyya, ko kuma ta'zimun nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziruhu wa tawqiruhu. To kaga a nan an yi magana kan imani da Allah da kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama idan ana magana kan haƙoƙi na fiyayyen halitta, za a ce yana da haƙoƙi akan bayin Allah, akan musulmai, akan mutane da yawa. Amma haƙƙi na farko shine a yi imani da shi, a gaskata shi, a karɓi saƙon da ya zo da shi daga Allah.
Manzancin nan da ya ce shi manzo ne na Allah zuwa gare mu, zuwa ga mutane da aljanu, zuwa ga 'yan zamaninsa da mutanen da za a yi ta samu zamani bayan zamani har tashin kiyama babu annabi a bayansa. Manzancinsa gamamme ne. To waɗannan duk ana neman mu yi imani da Allah ko mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin waɗannan labaru da ya zo mana da su. Kuma imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine haƙƙinsa na farko. Bayan haka sai a ce son sa, da yadda zaka fifita son sa akan yadda kake son kanka, ko kake son mahaifiyarka ko mahaifinka, ko kake son ƴarka da ɗanka, ko kake son matarka da sauran mutane gaba ɗaya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ɗayan ku ba zai zama mai cikakken imani ba har sai na zama ni ne nafi soyuwa a gare shi fiye da wato mahaifiyarsa da mahaifinsa, ‘yarsa da ɗansa, da matarsa da sauran mutane gaba ɗaya. Sa'annan kuma Ƙur'ani shi ma cike yake da ambato haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na jibinta da soyayya da gabatar da wannan haƙƙin wato akan son ka ga dukkan ababen so na halitta. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cewa akwai ababen da mutane suke so wanda sun kai takwas, kuma dukkansu ɓangarori ne na halitta. Dole kuma sai ka fifita son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan son waɗannan ababen, ta yadda inda mahaifinka ko mahaifiyarka ko danginka ko sauran waɗanda ayar ta ambata, ayan Suratul Tauba, "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha," aka ce, "ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin." Kaga aka ce ka ce musu idan ubanninku, ka ce musu in har iyayenku, uba da kaka da sauransu, sa'annan da ‘ya'yanku da matanku da danginku da dukiyarku wadda kuka tsururta da kasuwancinku da gidaddajin zamanku, su kuka fi yarda da su akan san Allah da manzonsa da kuma jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, to ku jira har sai Allah ta'ala ya zo da lamarinsa, kuma Allah baya shiryar da mutane fasikai. Kenan abin da ya wajaba a kanmu shine mu so Allah, mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu so kuma addinin Allah da ɗaukakarsa, har ma da hanyar da za ta kai zuwa ga ɗaukaka addini ɗin, mu fi son su akan waɗannan ababen da aka ambata mana, wadda soyayyar mutane ba ta fita a cikinsu. Soyayyar mutane ba ta fita a cikinsu. Sa'annan wata aya ta ce, "Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum." Anan malamai suke cewa ayar tana da fassara guda biyu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi cancanta, yafi soyuwa a wurin mu'minai fiye da kayukansu. An umurce mu da mu fi son sa fiye da yadda muke son kanmu, fiye da yadda muke son sauran makusantanmu. Ko kuma ɗaya ma'anan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yafi jibintan lamuran muminai fiye da yadda su kansu suke jibintan lamuransu, fiye da yadda mahaifinka yake jibintan lamarinka, ko ɗanka yake jibintan lamarinka, ko matarka take jibintan lamarinka, ko sauran makusantanka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi jibintan lamuran bayin Allah muminai da suka yi imani da shi, suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, fiye da yadda ku a karan kanku kuke jibintan lamuran naku. Wannan kuma za a ƙarfafa wannan ma'ana da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan saukar ayan nan, da idan mutum ya rasu ana bin sa bashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce danginsa da makusantansa su biya masa, har ma ya ki masa sallah. Amma da ayar ta sauka, sai ya ce in wani daga cikin musulmai muminai ya rasu kuma akwai wani abu na bashi a kansa, abin ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai biya masa, za a koma baitul mali a biya masa. To kun ga wancan ma'ana na farko da na ambata, wadda ake nuna mana musulmai muminai ya zama wajibi akan mu fi jibintar, mu fi so, wato rataye soyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda muke son kowa. To wannan ya jaddada wancan haƙƙi da muka ambata da cewa yana daga haƙƙinsa a kanmu mu so shi fiye da yadda muke son kayukanmu, kamar yadda hadisin Umar Ibn al-Khattab yake cewa: "Wallahi ya Rasulullahi, la anta ahabbu ilayya illa min nafsi allati baina jambayya." Dan wani abu haka da aka ambata ɗazu, wadda da kuskure ciki, na ga malam ya manta, Na yi marhalan kulliya ne a kulliyatul hadis, sai na dawo na yi magister da doctora a kismul aqida, kulliyatul da'wa. Malam ya manta wannan din, don haka sau da yawa zan iya kiran hadisi sai na ce ko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya faɗa. Kuma tunda malamai sun yarda da riwayar hadisi da ma'ana, amma ga wanda ya fahimci ma'anar zai iya kawo ma'anar ta yadda abin da ya kawo din ba zai kore asalin saƙon ba, sai ya zama za a min haƙuri, kuma in ta kama a min gyara ɗin. Kamar yadda na ce, ina kusa, ina gaban malaminmu. Allah ta'ala ya tsawaita rayuwarsa akan da'a, Allah ta'ala ya albarkace ta, Allah ta'ala ya amfane mu da ita. Don haka wancan hadisi na Umar Ibn al-Khattab kaga ya nuna cewa kai na fi so in ban da raina da take tsakanin kirjina, na fi son kaina, sa'an nan sai kai. Duk duniya in ban da kaina ba wanda na fi so sai kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa har yanzu dai imanin bai gama kammala ba. Umar cikin kankanin lokaci yake cewa wallahi ya Rasulullahi, na fi ƙaunatarka, na fi jibintanka, na fi son ka har raina da yake tattare da ni. Idan da wani abu zai zama ƙalubale ga rayuwata, zai iya zama ƙalubale ga rayuwarka, to zan yi ƙoƙarin fansanka da raina, ya zama na kare ka ko da ni zan kai ga mutuwa ko kuma na yi lahani da sauransu, saboda kai na fi so akan kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to yanzu ne imanin ya cika ya Umar, yanzu ne imanin ya cika. To a taƙaice wannan dai ishara ne zuwa ga haƙƙi na biyu. Bayan haka sai malamai su ambaci haƙƙi na uku. In kana so ka ga tartibi mai kyau, ka koma wajen Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi da yake magana akan shu'ubobi da suke da alaka da son Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da son sa, da girmama shi, da da'a a gare shi, da nisantan saba masa, da bin sunnarsa, da sauran dai haƙoƙi da malamai suke ambatawa, wanda waninsu da ya tashi, Muhammad bin Abdul Wahhab, sai ya ce ta'atuhu fi ma amar muqtada shahadati anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shine ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akhbar wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To kaga a dunkule a nan an ce biyayya a gare shi cikin abin da ya umarni, da kuma gaskata shi cikin labarunsa, da kuma nisantar abin da annabin sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan sa ya tsawatar. Sa'annan kada kai bauta wa Allah sai da shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ya zo da ita a matsayin lafazi na Alqur'ani, ya zo da ita a matsayin bayani na Alqur'ani, wato wanda yake cikin wannan lafazin, ko kuma yayi wani ƙarin bayani, ko ya zo da wata shari'ar da a cikin sunna ta zo kwata-kwata ma babu ita a cikin wato gundarin Alqur'ani. Duka dai ya zama ba za ka yi bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba sai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To kaga a ciki akwai da'a a gare shi, akwai nisantan saba masa, akwai aiki da shari'arsa, akwai gaskata shi cikin labarunsa. Duk ana ambato su a matsayin me? Wato haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sallama masa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaga idan wani abu ya faru, abin da ake nema shine sai mutum ya kai kansa wato zuwa ga shari'ar musulunci, zuwa ga wato yarda da hukuncin da ya zo a Qur'ani da sunna. Sa'annan duk abin da aka yi na hukunci, ka ji ka gamsu da shi, ka natsu da shi, ka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a nan ne zaka zama mai cikar imani. Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su zama masu cikakken imani ba sai sun zamar da kai mai hukunci cikin abin da ya faru a tsakaninsu. Sa'annan idan kai hukunci, ba za su ji wani kunci ba a cikin rayukansu dangane da hukuncin da kai. To a nan shine suka zama masu cikakken imani. To idan muka dawo bayan imani da shi, bayan sonsa da gabatar da sonsa akan son kowa, sai a nan malamai su ambaci wato haƙƙi na girmama shi, wanda yana daga girmama shi kuma girmama sunnarsa, girmama zantukansa, girmama ayyukansa, girmama duk abin da ya ta'allaka da shi na iyalansa da sahabbansa, da son abin da yake so da ƙin abin da yake ƙi. Duka alamomi ne wato na tabbatar da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda kuma shine ya zo cikin lafuza guda biyun nan bayan litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ya kasance yana yin umarni sai zartarwa, yana yin hani sai hanuwa, yana yin kaki shikenan sai ga suna ƙoƙarin wawa, saboda ya tabbata cewa duk wani abin da ya ta'allaka da shi na gashin da ya aske ko majinar da ya fitar ko kakin da ya fitar ko guminsa da ya tsatsako daga jikinsa da sauransu, waɗannan ɗin suna da albarka kuma ana tabarruki da su. Ya tabbatar da sahabbansa a cikin hadisai masu tarin yawa a Bukhari da Muslim da sauran littattafan hadisai. Don haka sai sahabbansa suke wawan wannan ɗin don su samu albarkarsa. To kaga wani sarki ne yake yin kaki shikenan sai a yi wawa, sai a shanye, a rabe wa juna da sauransu, ko gashi idan yayi aski duk a rarraba, kowa ya je ya ajiye ko ya sa a cikin mansa da sauran ababe da suke amfani da su da fatan samun albarka ɗin. To a taƙaice wannan sahabin ya bayyana irin girmamawa da sahabbai suke yi wa shakhsi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da Allah ta'ala ya hukunta musu rayuwa tare da shi. Amma 'yan baya wannan ɗin ba zai yiwu a tattare da su ba, kuma isnadi ya yanke dangane da abin da aka samu na gashinsa da aka raba. Don haka irin abin da ake hakaitowa, sai a nuna maka wani hoto da bidiyo, sai a ce an samu wani gashinsa a wuri kaza. Malamai suka ce gaskiya babu tabbaci kan wannan gashin nasa ne, balle mutum ya ci gaba da wannan ɗin a bayansa. Ba a samu isnadi da ya tabbatar da wannan ba. Don haka wannan ƙofar za a ce ta rufe. Amma abin da ya rage mana shine girmama wato Alƙur'anin da ya zo da shi da wahayin da Allah ya saukar masa da shi, girmama hadisansa waɗanda su ne zantukansa da kuma hikayar ayyukansa da yadda ya yi tatbiki amali ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka zama idan ana karanta hadisansa natsuwa ta shiga cikin mutane, a yi ƙoƙarin jin umarnin da ke ciki don a yi aiki, a yi ƙoƙarin gano hanin da ke ciki don a hannu. In kuma wato ibra ne, abin da ya kamata a ɗau darasi, a samu izina a kai na tarihi ko kissan wasu wanda suka yi abin kirki, Allah ta'ala ya kyautata sakamakonsu, ko kuma waɗanda suka munana, ya kamata in an hakaito kissar su ka ɗauki ibra, ka ɗauki izina, kar ka auka cikin irin aikinsu da kafircinsu, ballantana kuma irin sakamakon da ya same su tun daga duniya ya same ka. To duka sai a ɗauki waɗannan darussa ɗin daga wato saƙonsa wanda yake dunkule a cikin littafin Allah da kuma hadisansa ingantattu. Don haka ita dai wannan kalma a taƙaice za ta muhimmanta wato ɓangarori huɗu ko biyar a matsayin anasir nata. Na farko, at-ta'rifu bis sunna. Na biyu, wujubu ta'zimi sunnati nabawiyya. Na uku, ikhbaru sunnati annabawiyya al-mutahhara bi zuhuri munkiri sunna annabawiyya. Sai kuma tashri'u sunna ka tashri'il Qur'an wa tahrimun nabi sallallahu alaihi wasallam mithlu tahrimi al-Qur'an. Sai kuma al-khatima. Don haka abubuwan da za mu faɗa insha Allah zai kai ya komo cikin waɗannan al'amura da na ambata. Na farko daga cikinsu shine menene ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ake magana kan a girmama ta? Lallai malamai masu definition na kalma ta sunna, tunda kalma ce ta Larabci, da bayani akan ta ta ɓangaren Larabci inda kuma istilahin malamai da fannoni na ilimi daban-daban, amma za mu ɗauki wanda yake wajen malaman hadisi, malaman sunna. Yawa, kusan sunna lughatan tutlaqu ala tariqati al-masluka aw al-muttaba'a, hanyar da kawai ake binta ana kiranta sunna a harshen Larabci. Shi yasa wani yake cewa: "Fala tajza an sunnatin anta sirtaha, fa awwalu radin sunnatan man yasiruha." Yana cewa kar a samu jaza tattare da kai dangane da hanyar da kai ka keta ta, kai ka tsaga ta, kai ka fara binta. Yawa, kada a samu raki, kada ka ƙi bin hanyar da kai ka fare ta, saboda farkon wanda ke yarda da hanya shine wanda ya wato tsaga ta, ya zama mutum na farko da ya gyara ta, ya fara binta. Don haka as-sunna a asalin harshen Larabci ana nufin at-tariqa al-muttaba'a aw at-tariqatu al-masluka. Kuma wato akwai ayoyi da yawa, akwai hadisai wanda lafazin sunna ya zo a cikinsu. Ayoyi: sunnatallah walan tajida li sunnatillahi tabdila, hanyar Allah, ba za ka samu canji ba ga hanyar Allah ko tsarin Allah da yake yi na halittarsa ko kuma na shari'arsa. To a taƙaice babu canji. Sa'annan cikin hadisai: man sanna fil Islami sunnatan hasanatan Falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah min ghairi an yunqasa min ujurihim shay'a, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yunqasa min awzarihim shay'a, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A cikin musulunci, duk wanda ya samar da ko ya samar da wata hanya wadda tabbatacciyar hanya ce a musuluncin, sai ya dawo da mutane wajen aiki da ita, kamar abin da Umar ya yi, Ibn al-Khattab, lokacin da mutane a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fito a dare biyu ko dare uku suna yin salloli tare da fiyayyen halitta, sallar nafilan dare, musamman a cikin watan Ramadan. To daga baya sai ya ji tsoro bayan ya ga sun cika masallaci, sai ya ki fitowa. Da asuba yake cewa, "Na ga halin da kuke ciki, amma na ki fitowa tsoron kada a farlanta muku." Don haka sai ya zama mutane sun ci gaba da sallolinsu, mutum biyu, mutum uku, mutum ɗaya, haka dai ake a cikin masallacinsa. To Umar a khalifancinsa, tunda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu kuma ba wani abin da zai canzu, ba zai yiwu a ce to yanzu an farlanta sallan dare wa mutane ba. Dama shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace sau wani adadi, biyu ne ko uku, a karo na uku ya ki fitowa ko a karo na huɗu ya ki fitowa tsoron kar a farlanta. Shikenan sai ya sake haɗa mutane kan wato limami ɗaya a masallaci, duk da cewa ya gaya musu kuma ku yi barci, ku tashi ku yi sallolin a ƙarshen dare, to ya fi soyuwa a wajen Allah, ya fi falala a kan ku yi sallolin dare bayan isha, tarawihi ɗin nan da kuma sai an yi bacci an tashi, a ce mutum ya yi shi da iyalansa ko shi da wata jama'a, a ce za su samu ƙarfin gwiwa da ƙarfin riko da sunna su yi a wannan lokacin, ya fi. Don haka Umar sai ya sa musu limami, shi kuma sai ya je yake yi shi kaɗansa. To kun ga ya rayar da wata sunnar da wato da kusan ba a aiki da ita a khalifancin Abubakar da kuma farkon khilafarsa shi Umar Ibn al-Khattab. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya nuna cewa wanda kuma ya samar da wata hanya a cikin musulunci, ya kirkiro wata hanya wadda babu ita, sai mutane suka zo suka bi shi, kaga ya samar da bid'a cikin addini kenan. To yana da zunubin wannan aikin da yayi na samar da wata hanya da ta yi hannu riga da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da zunubin waɗanda suka yi koyi da shi a bayansa. To bayan ma'ana na sunna fil lugha, idan aka dawo musamman wajen malaman hadisi, ba wajen malaman fiqihu ko malaman usulul fiqhi ko malaman aqida, wadda kowa in yi itlaqin lafazin sunna akwai abin da yake nufi. Kamar aqida, wani lokacin an ce kitabus sunna, sharhu usuli i'tiqadi ahli sunna, da kuma as-sunna na Barbahari, as-sunna na Ibnu Abi Asim da sauran malamai, suna nufin littafin aqida. Matsalolin da kake samu cikin wannan sunna din matsaloli ne na aqida. Sa'an nan kuma malaman fiqh in sun ce sunna, suna nufin abin da ba wajibi ba. Za su ce aiki kaza ko yin aswaki sunna ne, suna nufin ba wajibi ba ne akan mutane, wato muqabil na alwajib. Dama za a ce akwai wajibi, akwai mustahabbi ko sunna, akwai haramun, akwai makruhi, akwai kuma wato jawaz ko ibaha. To akwai kuma malamin usulul fiqhi wanda su ma in sun yi itlaqin sunna akwai abin da suke nufi, suna nufin zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa, wanda ake cire kenan hukunce hukunce a cikin su. Yayin da malaman hadisi kuma in sun ce sunna, suna nufin wato hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta addini, wacce ta fito cikin zantukansa, ta fito cikin ayyukansa, ta fito cikin tabbatarwar da yayi wa sahabbansa, ta fito cikin abin da muka karanta na tarihinsa da sifofinsa, sifofi na halitta ko sifofi na halayya. An fahimta? Don haka sunna a wajen malaman hadisi shine ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Duk waɗannan sun fada cikin wato sunna. To a taƙaice akwai alquran was sunna. Lallai cikin ma'ana mai faɗi na sunna, in ka ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aiki da Qur'ani wato ita ce ko shine hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya bashi alqur'ani kuma ya haɗa masa da bayanin alqur'ani, sai ya zama hanyarsa, sunnatuhu wa hadiyuhu wa manhajuhu. Ko littafin nan na Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, kaga ya ambato mana tafarkinsa da tarihinsa da hanyarsa wadda na addini kenan.
Wanda a ciki zaka fitar da aƙidarsa, zaka fitar da ibadodinsa, zaka fitar da halayyansa da laddubansa, wanda su ne kuma aƙidu da ibadodi da ladduba da halayyan musulunci. Don haka lallai sunna da wannan ma'ana mai faɗi shi muke nufi a wannan, kuma wajibi ne a girmama Alƙur'ani, a girmama kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zantukansa da ayyukansa, wanda suka zama sun zo da wasu shari'o'i wanda babu su a cikin Alƙur'ani, sun kuma jaddada, sun yi taukidi, sun ƙara wato tabbatar da wasu abubuwan da suka zo a cikin Alƙur'ani, sun kuma sake bayyana abin da ya zama a dunkule Alƙur'ani, ko kuma sun yi takhsisi na wani abin da ya zo ami ko taqyidin wani mutlaki da dai wato halat na sunna in ka kwatanta ta ko wajen alaƙar sunna dangane da Alƙur'ani. To wannan za mu ce a matsayin abu na farko kenan, ko gaba ta farko, wato bayani akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma wajabcin girmama ta. Waccan aya da muka ambata za mu ce asali ne a wannan babi, asali ne a wannan babi, litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziru wa tuwaqqiru wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kuma Abdullahi dan Abbas da yake tafsirin wannan aya cewa wa tu'azziruhu, qala Ibn Abbas wa ghayru wahidin yu'azzimu, yu'azzimu, kaga ya fassara tu'azziruhu da kalman ta'zimi din kamar yadda Ibn Kathir ya kawo a tafsirin aya. Wa tuwaqqiruhu nan kuma min at-tawqiri wa huwa al-ihtiramu wal ijlalu wal i'zam. Kaga duka dai waɗannan kalmomi na ihtirami da ijlali da i'zami, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku riƙa girmama shi, kuna darajanta shi, kuna bashi matsayinsa da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. To wannan din yana daga haƙoƙinsa. Kuma shi a karan kansa, kamar yadda muka ambata, kuma sahabbai suka yi aiki da wannan a aikace, saboda Allah ta'ala ya karrama su, ya darajanta su, ya sa suna cikin waɗanda suka yi imani da shi a zamaninsa. Don haka sai suka so shi, sai suka girmama shi da dukkan fuskoki na girmamawa. Sannan bayan girmama shakhsi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma girmama dukkan abin da ya zo da shi, girmama Alƙur'ani, girmama wato hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin aiki da su. Saboda yana daga girmamawan a ce duk wani sako da ka samu na umarni ka yi ƙoƙarin aiki gwargwadon iko a Ƙur'ani ka samu ko kuma a cikin hadisi. In kuma hani ka samu a cikin waɗannan masadir da su ne masadir na farko na shar'anta wato shari'o'i da kuma samun hukunce-hukunce na addini, in ka haɗa da na ukunsu shine ijma'i. Shi kuma ijma'i yana da abin da yake dogara da shi na ayar da ka san ita ce madogararsa da hadisin da ka san haka tattare da shi, ko kuma baka ma kai ga sanin cewa ijma'in nan ashe ya dogara ga wannan hadisi ba ne. Don haka waɗannan ababe, Alƙur'ani da sunna, su ne tushe guda biyu maɓuɓɓuga da muke cire addininmu, ake cire hukunce-hukunce na addini. Don haka mu yi aiki da Ƙur'ani ɗin da sunna, shine wato mazhar al-awwal min mazahiri ta'zimi as-sunnah nabawiyya. Sai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa cikin zantukansa da ayyukansa, da kuma girmama wato maganganun nasa da hadisan nasa, da sanya su zama marji'i cikin al'amura na addini. Kamar yadda kuma girmama shin ya sake kunsan kwaɗayin fahimtar sunnarsa, hadisan nan da ake karantawa, ka zama mai naci da kwaɗayin wato fahimtar su, ingantaccen fahimta, ba fahimta irin na Khawarijawa ko Rafida, ko kuma fahimta irin na wato waɗannan mutane da muka ce makiya Ƙur'ani ne, da suke nasabta kansu da Ƙur'ani, waɗanda suke ce mana ‘yan ƙalaƙato ko? Ai, kun sani cewa wai mu ɗin suke nufi da ‘yan ƙalaƙato. Saboda wai malaman nan da suka fahimci addini tun daga sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, wanda kuma in ka koma za ga cewa Ƙur'anin da aka cirato da shi, al'umman yanzu ta ɗauke shi daga al'umman baya, al'umman tabi'ai suka ɗauka daga sahabbai, su kuma suka ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah, wane ne ya riwaito Ƙur'anin, ya ɗauko shi, ya miƙa shi wa ‘yan baya? Shin kowane musulmi ne a cikin tabi'ai ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tabi'i bai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Kaga sahabban su suka yi nakalin Alqur'ani, haka ta gefe guda su suka yi nakalin me? Sunna. In zaka ce a'a, ba za ka ɗauki wato sunna kai aiki da ita ba, Qur'ani zaka ɗauka zalla, sai a ce to Qur'ani shi ma ya zo ne ta hanyar waɗannan mutane, wato lafazinsa aka kiyaye shi, aka haddace shi, aka rubuta shi. Sa'an nan kuma hadisan su ma waɗannan mutanen su ne tun a wannan zamanin suka fara kiyaye shi da haddace shi. Sa'an nan kuma an samu umarni ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake umarni ga wasu daga cikin bayin Allah da suka nemi a rubuta musu, ya ce uktubu li Abi Shah. Ya zama tun a zamanin nasa an ɗan rubuta wasu abubuwa masu ɗan sarƙaƙiya na hukunce-hukunce da suke buƙatan a rubuta su, duk da cewa hadisai ne ba ayoyi ba, wanda a farkon lamari ya ce la taktubu anni ghayra alquran, faman kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu, wa hadithu anni wala haraj, wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Don haka sai sahabban a matakin farko suka yi ta haddacewa, suka yi ta dorar da shi kuma wa ɗaliban su tabi'ai. Sa'annan kuma aka fara kaiwa ga wato rubuta shi sosai, ta yadda masu rubutun farko duk abin da mutum ya samu daga malaminsa yake ƙoƙarin rubutawa. Ya samo wasu hadisai daga wancan tabi'in, sai ya rubuta su duk wuri ɗaya, har zuwa lokacin da aka fara tadwinin sunna, wanda a wannan lokacin kuma irin su abin da muka gani na su muwatta'at da kuma as-sihah da masanid da sauransu, sai ya zama sun ɗauki wani salo. Za su rubuta maka kitabu tahara, su kawo hadisan tahara, kitabu sala, su kawo hadisan sallah, da babukan ibadodi, a fita aje mu'amaloli, in kaman littattafa ne irin waɗannan, in kuma kaman sihah ne wadda suka ƙunshi kitabul iman, kitabut tauhid, kitabus sunna da sauransu, kitabut tafsir, kitabus sira wal maghazi, fadailus sahaba, bayan ɓangaren hukunce hukunce da sauransu, sai ya zama duk sun haɗa su. Amma dai a can farko mutum yakan haɗa hadisan da ya samu daga malami guda ɗaya. Ko a cikin Sahihu Muslim akwai hadisan da Abu Hurairah ya ruwaito, da wani ɗalibinsa tabi'i ya ruwaito daga gare shi, in ba mantawa ne ba, Wahab ne ibn Munabbih. Hadisai kusan 100 da wajen 10 ne a wajen Imamu Ahmad a cikin Musnad ɗinsa, yayin da Imamu Muslim kuma ya zazzaba daga ciki. Asali sahifa ce guda ɗaya, isnadi guda ɗaya. Don haka sai Muslim ya zama yana da wani salo a lokacin da zai ɗauko hadisi na 10 ko hadisi na 50 a cikin wannan sahifa ɗin, tunda ba dukkan su ya ɗauke su ba. Kuma wannan ya sake tabbatar da abin da malamai suke cewa ba dukkan hadisai ingantattu ne Bukhari da Muslim suka sharɗanta wa kansu kawo su a cikin sahihansu ba, balle daga baya ka zo ka musu abin da ake kiransa al-istidrak, ka ce ai to ga wani hadisin ma ingantacce, saboda ga hadisai da suka zo da isnadi ɗaya, sai ya yi canki canka ya zaɓi wanda yake buƙata ya kawo su, sauran bai kawo su ba. To kaga in ta ɓangaren isnadi ne za a ce an samu illar, sai a ce to ai duka isnadin su ɗaya ne, sai dai in illa a matani, wadda kuma sauran hadisai in ka nazarce su yawanci malamai ba su ce suna da illa ba. To a taƙaice, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun girmama shi, kuma ana neman mu da mu girmama shi, kuma yana daga girmama shi ya zama muna da ƙoƙari da kwaɗayin fahimtar wato addinin da ya zo da shi a cikin waɗannan hadisai, mu yi ƙoƙarin fahimtar su, sai kuma mu siffantu da halayya da suka zo a ciki. To a taƙaice mazahir na girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Sai kuma abu na gaba wanda an nuna min lokacin ma yayi, saura minti 5 tun lokacin da aka kawo takarda, shine hadisan sun nuna cewa za a samu irin wannan mutanen waɗanda suke inkarin ma sunnar gaba ɗaya. Kenan yana daga alamun nubuwa wanda Imam al-Baihaqi da waninsa suka kawo cikin Dalailun Nubuwa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da zai auku, kuma ya zo ya auku kamar yadda ya faɗa, saboda wahayi ake masa, kamar yadda Allah yake cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ya zama duk wani abin da ya ta'allaka da addini, lafazin Qur'ani ne, gundarin lafazin Alqur'ani ko ne, ko kuma ma'anar lafazin ne wanda wani hadisi ya zo da shi, to dukkan su wahayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shine wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Allah ya wakilta masa yin bayani, don haka a aikace da kuma cikin furucinsa sai ta bayanin waɗannan ayoyi, bayanin wannan addini. In ka ɗauki misalin su sallah da su alwala da su taimama da su wanka na janaba da hukunce-hukunce da dama, in ka dawo kan azumi, ka dawo kan zakka, ka dawo kan hajji, waɗannan ibadodi in ka kalle su sai ka ga cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam banda abin da ya zo a cikin Alƙur'ani.
Na sau da yawa magana a dunkule. Yanzu in ka ɗauki abubuwa guda uku nan, akwai ya faɗin Allah cikin Suratul Ma'ida: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum." Kaga alwala ake magana ko? Za a yi sallah, a yi wanke fiska a matsayin wata farilla daga cikin farillan alwala. "Wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn." An gama magana akan alwala kenan ta hanyar ambato muhimmai daga cikin farillanta guda biyar, sai ka hada guda huɗu da farillan niyya, sai ka hada da abin da Malikiya suke ambatawa na alfauru da kuma addalk misali. Sa'an nan sai aka ce wa in kuntum junuban fattaharu, in kun kasance kuna da janaba to ku yi ɗahara, ku tsarkaka. To ya ake yin wankan? Qur'ani dai a dunkule ga yadda ya ambaci al'amarin wanka a lokacin da mutum yake da janaba. Sai ka dawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga siffar wanka na janaba, wanda kuma shine sauran nau'uka na wankan musulunci. Ko da ko wankan gawa ne, kusan irin abu ɗaya ne, in banda abin da ake karawa na tsarki, a yi shi wajen sau uku. Bayan an yi tsarki, an yi alwala, an yi cikakken wanka, sai a dawo a sake danna ciki, a danna, a danna, a yi tsarki, in wani abu ya fita a tsarkake, a sake alwala, a yi wanka, sai wasu 'yan ƙare-ƙare dai, amma asali sifar wankan guda ɗaya ne. Sa'an nan aka ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Kaga ayar ta yi magana akan wato alwala, ta yi magana akan wanka, ta yi magana akan taimama, amma duka zaka ga a dunkule ne. Idan ka dawo kan sallah, ayoyi da suka yi ta magana akan sallah da lokacin sallah da a tsayar da sallah, su ma zaka ga a dunkule ne. Ko batun lokacin, sai ka dawo irin hadisin nan na Muwaɗɗa da sauran littattafa, wadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan lokacin sallah, shikenan sai ya ƙyale mai tambayan. Da azahar ta zo yayi sallah a lokacin ta na farko, la'asar haka, magriba, isha, asuba na yinin farko. Aini na biyu mala'ika ne ya zo ya nuna masa lokacin, sai bai zo a lokacin farko ba, ya zo a lokaci na biyu. Aka yi azahar a ƙarshen lokacin ta, aka yi la'asar ita ma a ƙarshen lokacin ta, sai da aka samu kwana biyu, yini biyu, kwana biyu, sai aka ce ina mai tambaya dangane da lokacin sallah? Kaga an ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna sayyi'at. Duk isharori ne da ijmali kan lokacin sallah a matsayin sharadi daga cikin sharuɗa, wato shigansa sharadi daga cikin sharuɗa na ingancin ita sallah ɗin. To kaga an faɗe shi a dunkule, amma in ka dawo a hadisance sai ka samu cikakken bayani akan lokacin sallah ɗin, haka sauran sharuɗanta, haka aikata ta aikace. In ka dawo sallan azahar da raka'a huɗu da ake yi, da cewa raka'o'i biyun farko za a yi Fatiha da sura, raka'o'i biyun ƙarshe za a yi zallan Fatiha. Sa'annan kaman azahar za a yi a ɓoye, la'asar za a yi a ɓoye, magriba za a bayyanar da wasu raka'o'i a ɓoye wasu raka'o'i. To in ka kalla sai ga cewa wato hadisai da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya bayyana wannan ijmali din, ya yi tafsilin wannan mujmali. Sa'annan to kusan dai ina fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan tauhidi da sunna. Muna roƙonsa idan waɗancan mutane masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, in kuma ba masu shiryuwa ba ne, lallai sun ɗauki wani salo na kafirci da kafircewa asalin Ƙur'ani ɗin, saboda duk wanda ya tabbatu akan wannan to wallahi ba musulmi ba ne. Wannan kan malamai ba su yi saɓani kan kafirta waɗanda suke wato nasabta kansu ga Ƙur'ani zalla da watsi da kafircewa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wannan saɓanin tsakanin malamai. Dan haka in masu shiryuwa ne, Allah ka dawo da su ga musulunci, in ko ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah ka isar ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka isar ma musulunci, saboda kira ne zuwa ga bata, kira ne zuwa ga kafirci. هذا والله أعلم، وصلى اللهم وسلم وبارك على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
حياكم الله. إن شاء الله، جزاكم الله خير.
A Doktor Abubakar Hamza Misau, Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine Doktor Abubakar Hamza Misau. Inda za a ƙyale shi zai kwana. Mun nuna masa saura minti 5. To na zo na tsaya ne saboda na san shi. Na san wane ne shi. Abubuwan suna nan. Muna roƙon Allah madaukakin sarki nan gaba Allah ya kawo mana shi a irin wannan munasaba ta ziyara, ya zo ya ƙarasa mana abin da ya fara. Muna bin ka bashi, doktor.
To Allah ya nuna mana da alkhairi.
Allah ta'ala ya kawo ka wasu lokuta. Alhamdulillah. Abu na gaba shine Babban malaminmu a jagoran sunna, a Dr. Abu Yasir Ibrahim Jalo Muhammad, zai gabatar da koko zai yi taliki kaɗan akan abin da ya shafi abin da shi malamin ya faɗa. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
حياكم الله. حياكم الله. عفوا مالك. صلى الله عليه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, a wannan dare na Talata, dare na 13 ga watan Muharram, hijira 1447, wanda ya dace da daren 8 ga watan Julai, Tammuz, miladiya 2025. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wannan dama, muna kuma gode masa akan wannan dama da muka samu na fa'idanta daga ɗan uwanmu Dr. Abubakar Hamza Misau, wanda ya kawo mana ziyara daga Misau zuwa Jalingo, ziyara hawiya, ziyara islamiyya, kuma ya zo ya mana wa'azi, ya fa'idantar da mu, ya nuna mana muhimmancin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wajibcin wato riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dukkan komai namu, cikin dukkan ayyukanmu na ibada, cikin dukkan ayyukanmu ko kuma al'amuranmu na aƙida, da kuma dukkan al'amuranmu na mu'amala. Mu'amalarmu ta kasuwanci, mu'amalarmu ta auratayya, mu'amalarmu ta zamantakewa tsakaninmu da maƙwabtanmu da matanmu, iyalanmu, ‘ya'yanmu da masu mulkinmu da sauransu. Komai dai ya zamanto akan hanyar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ma'ana, musuluncin gaba ɗayansa daga farkonsa har ƙarshensa ana kiransa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dr. Abubakar, Allah ya maka sakayyar alheri, Allah ya biya ka da wannan fa'ida da ka fa'idantar da mu da ita. Kuma kamar yadda ka zo ka bar gida can Misau, jihar Bauchi, ka zo nan lafiya, muna fata Allah ya komar da kai gidanka lafiya, kai da iyalanka, ka tarar da kuma wasu iyalan da ka bari a can, ku koma kuna nan salimina ghanimina insha Allah ta'ala. To, yan uwa musulmi, abin da ya shafi sunna da manufar hadisan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wato yin imani da wannan ɓangare wajibi ne tamkar yin imani da Alƙur'ani mai girma. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce cikin hadisi ingantacce, hadisin da sahabi Ma'adi Karib ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Abu Dawud ya kawo shi cikin Sunan ɗinsa, haka Imam Turmizi da Nasa'i da sauran maluman hadisi masu ruwaito hadisi da yawa da suka kawo wannan hadisi, cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce: Ala inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Ku saurara ya ku al'ummar duniya, lallai ni Annabi Muhammad, in ji Annabi, utitu alqur'ana, an bani alqur'ani. Wa yake ba wa Allah Annabi alqur'ani? Shine Allah madaukakin sarki. Mana an saukar mini da alqur'ani, ba qur'ani shi kaɗai ba, wa mithluhu ma'ahu, har yanzu an bani kwatankwacinsa tare da shi. Kwatankwacinsa cikin kasancewansa wahayi ne kamar yadda alkur'ani yake wahayi. Kwatankwacinsa cikin kasancewarsa yana ɗauke da hukunce-hukunce da abubuwa na tarihi da wazuzzuka kamar yadda alkur'ani ke ɗauke da shi. Kasancewarsa kwatankwacin alkur'ani kamar yadda alkur'ani ke zama wajibi a yi imani da shi, duk wanda ya kafurce masa ya kafurta, haka shi ma wannan wahayi na hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To saboda haka wahayi ne guda biyu, kuma dukansu biyu shari'a tana kiransu littafin Allah. A cikin Alƙur'ani akwai inda za mu fahimci cewa Allah ya kira sunnar Annabi ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suna littafin Allah. A cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira hadisansa ko sunnarsa da littafin Allah. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da wasu littattafai maluman hadisi cewa wani bawan Allah mutumin ƙauye ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, na zo wurinka ne ni da wannan abokin jayayya nawa domin ka mana hukunci da littafin Allah. Annabi ya ce, me ya faru? Ya ce, abin da ya faru shine ina da ɗa, wannan ɗanawa ya zamanto yana aikace-aikacen gida ga wannan, wato yana masa aiki kuma yana biyansa. Innabni kana asifan lihaza, ɗana ya zamanto mai ayyukan aikace-aikacen gida ga wannan. Ana nan fazana bimra'atihi, sai yayi zina da matarsa, kuma shi mai matar, wato mai gidan da ya bashi aiki, ya kama su. To da haka ya faru ne kuma na zo a matsayina na ubansa, tun da yaro ne bai taɓa aure ba. Sai aka ce to abin da ke kan yaro na shine akwai za a jefe shi. To saboda haka sai na fanshi yaro na abin nan da tumaki da awaki wato 100. Sannan kuma akwai kuyanga da aka ce har yanzu za a hada da wannan domin in fanshi yaron nan nawa don kada a kashe shi. Saboda haka na ba wa shi wannan mutumi kuyanga. Bayan mun yi wannan kamar magana ta ƙare, sai kuma na tambayi wasu wanda nake gani suna da ilimin musulunci fiye da mu. Sai suka ce ai wannan abin ba haka yake ba. Abin da ke kan ɗanka shine bulala 100 da kuma kora har na shekara guda. Saboda haka gani gashi mun zo wurinka domin ka mana hukunci da littafin Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi zan muku hukunci da littafin Allah, amma waɗannan tumakinka da awakinka 100 ɗin nan faraddun alaika, tumaki da awaki 100 da ka bashi za a mayar maka da su. Haka nan ma ita wannan wato kuyangar duk za a mayar maka. Hukuncinka a cikin littafin Allah shine za a yi wa ɗanka bulala 100, Sannan kuma za a kore shi daga inda yake har na shekara guda. Sai Annabi ya dubi wani sahabi, Unais, ya ce, "Unais, ka yi safiya ka tafi can ƙauye inda matar wannan take. Idan ka je ka tambaye ta, in ta yi itirafi, ta tabbatar da cewa wannan yaro ya yi zina da ita, to shi kenan zina ya tabbata kenan ta hanyar itirafi. Saboda haka farjumha, sai a jefe ta har zuwa mutuwa." To abin nufi a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse cewa zai yi hukunci wa waɗannan mutane da littafin Allah, kuma wannan hukunci da littafin Allah ya yi. Amma kuma aka ce littafin Allah, kada wani ya tsammanin cewa Alkur'ani ne kawai. A'a, sunan Alkur'ani littafin Allah, sunan hadisi littafin Allah. Ya danganta yadda yanayi zai tabbatar mu fahimci cewa da aka ce littafin Allah, me ake nufi. A nan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa littafin Allah da yake nufi shine hadisansa, domin a cikin Alkur'ani daga Bakara har Nas, ko daga Suratul Fatiha har Suratul Nas, babu maganar me? Babu maganar rajm. Abinda Alkur'ani kawai ya zo da shi game da hukuncin zina shine bulala 100, amma babu maganar jefewa har lahira. Hakanan a cikin Alkur'ani babu maganar mazinaci a masa hukuncin a kore shi daga inda yake, a riba shi daga inda yake har na shekara guda. Babu wannan. Wannan duka yana nan ne cikin littafin Allah, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ɗan tatsine wajibi ne su fahimci wannan, su san cewa littafin Allah da Allah maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi guda biyu ne. Akwai littafin Allah Alƙur'ani da kuma littafin Allah hadisi. Hakanan shi ma Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Tauba aya ta 36, lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake mana bayani, yake wa mutanen duniya gaba ɗaya bayanin cewa watanni nawa ne ake da su a shari'ance, Allah maɗaukakin sarki sai ya ce, "Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda fiha minha arba'atun hurum." Ka gani? Allah madaukakin sarki ya ce, inna iddatash shuhuri, lallai wato adadin watanni, inda Allah, a wurin Allah, wato yawma khalaqa as-samawati wal arda, ranar da halicci sammai da ƙasa, 12 shahran fi kitabillah, watanni ne guda 12, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Daga cikin watanni 12 ɗin nan akwai arba'atun hurum, akwai watanni huɗu da aka haramta yin yaƙi a cikinsu. To daga Bakara har Nasi ba ambaci sunan wata wani wata ba in banda watan Ramadan. A sharu Ramadan, daga ce sharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Amma kuma muna da watanni 12 kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce. Watanni 12 su ne al-Muharram da Safar da Rabi'ul Awwal da Rabi'ul Akhir da Jumada al-Ula da Jumada al-Akhirah da Rajab da Sha'ban da Ramadan da Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja. Kaga watanni ne 12. A cikin Alkur'ani ba za ka samu sunan wani wata ba sai watan Ramadan kawai. Ina za ka samu sauran sunayen watanni 11? Sai a cikin wahayin hadisi. Sai ka koma Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da sauran littattafai. Haka nan Allah madaukakin sarki ya ce cikin watanni 12, minna arba'atun hurum, akwai huɗu daga cikinsu da aka haramta yaƙi. Kaga wannan ana magana ne da mukallafai, da kuma ana sanar da su dokokin da suka rataya da waɗannan watanni 12 da kuma watannin nan guda huɗu da aka hana su yaƙi. Dole ne su san waɗannan watanni. Waɗannan watanni su ne Zulqa'ada, Zulhijja da Muharram da kuma Rajab, kamar da hadisi ya inganta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abin nan salasatun mutawaliyatun, guda uku a jere suke. Wa hiya Zulqa'da wa Zulhijja wal Muharram. Sai kuma wa Rajabul ladhi bainal Jumada wa Sha'ban. Sai kuma Rajab ɗin nan da ke tsakanin Jumada al-Akhirah da Sha'ban. Kenan da Allah ya ce fi kitabillahi nan, yana nufin a cikin littafin Allah na hadisi, domin a cikin littafin Allah na hadisi ne waɗannan watanni 12 duk zaka ga sunayensu. A cikin littafin Allah na hadisi ne zaka tarar da waɗannan watanni guda huɗu da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramtawa mukallafai yin yaƙi cikinsu. In wani ya ce, "A to ai fi kitabillahi ɗin nan ya yi ya zamanto Lauhul Mahfuz," za mu ce a'a, ba zai yiwu a ce Lauhul Mahfuz ne ake nufi a nan ba, ko da ko wasu sun faɗi haka, domin abin da waƙi ke nuna mana shine ba Lauhul Mahfuz ake nufi ba, domin mu mukallafai ba ma iya karanta Lauhul Mahfuz. A gaskiyar lamari ma, kamar da maluma da dama suka ce, irin su Ibn Taymiyyah, Lauhul Mahfuz ba wanda ke ittila'i a kansa sai Allah kawai madaukakin sarki. Komai da komai na cikin Lauhul Mahfuz tabbas. Abin da ke cikin Alqur'ani na cikin Lauhul Mahfuz, abin da ke cikin hadisi na cikin Lauhul Mahfuz, abin da ke cikin Attaura da Injil, maganganu da muke yi yanzu da abin da za mu yi gobe da abin da har duniya ta kare, komi yana nan cikin Lauhul Mahfuz. Amma mukallafi bai da iko ya je karanta Lauhul Mahfuz, ballantana ya fahimci dokoki da ke ciki. Kenan kitabullahi ɗin nan, kitabullahin da mukallafai za su iya karantawa su san waɗannan watanni 12, sannan kuma su san hudun nan da aka haramta musu yin yaƙi domin su haramta wa kansu yaƙi, domin Allah a cikin ayar ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku kuskura ku zalunci kawunanku cikin waɗannan watanni, musamman su huɗu huɗu ɗin nan, kada ku yi yaƙi cikinsu. To irin waɗannan ayoyi suna da yawa. In ba don jahilcin masu jahilci ba ko murakkabin jahilci ba, ka sani ba kuma ba ka san cewa ba ka sani ba, da kuma dai bata da halaka, ta kaka za a yi a ce kai za ka yi musulunci, amma kuma littattafan nan guda biyu ne, littafin Allah Alƙur'ani, littafin Allah hadisi, ka ce ba ruwanka da littafin Allah hadisi? To ta kaka za ka yi ka yi ibadar? Ba zai yiwu ba. Kuma shi musulunci ko al'amari na addini baka da zaɓi a ciki. Baka iya cewa zan yi rabi amma rabi ba zan yi shi ba. In ka ce rabi za ka yi ba za ka yi rabi ba, tamkar ba ka yi komai ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake wa Yahudawa magana da masu halaye irin na Yahudawa, ya ce afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, sannan wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, har zuwa ƙarshen aya. Ai ba daidai ba ne yanzu za ku yi imani da sashin littafi sannan kuma ku kafirce wa sashi. To mai yin haka bai da wani sakayya illa khizyun fil hayatid dunya, face kaskanci da shari'a ta rubuta masa a nan rayuwar duniya. Ko dai in aka je yaƙi a ci nasara a kansa, a kama shi a fursunan yaƙi, ko a kashe shi, kuma daga nan ya wuce wuta, da wasu abubuwa masu kama da wannan, ko a ɗora masa jizya da sauransu. Wannan duk yana daga cikin khizyun fil hayatid dunya. Sannan wa yawmal qiyama, sakayyar masu irin wannan ɗabi'a, ranar kiyama za a komar da su ila ashaddil azab, zuwa ga azaba mafi tsanani. Abu na ƙarshe da muke son mu ishara domin masu yin wasa da addininsu, ana musu wa'azi amma kuma suna nan suna ta ƙara dulmuya. Mutane suna nan ko larabci bai ishe su ba, ko larabci bai ishe su ba, amma yanzu sun yanka wa kansu wani addini, su ‘yan ƙur'ani zalla shi kenan, kuma sun kasa ma fahimtar Alƙur'anin nan shi kansa ruwaito shi akai. Shi yasa za ka same shi akwai ƙira'o'i daban-daban. Alƙur'anin da muke amfani da shi yanzu, cikin wa'annan ƙira'o'i mutawatirai da aka sani ɗin nan, ai tace su aka yi. Wa illa akwai ruwayoyin Alƙur'ani da'ifai su ma, kamar yadda yake hadisi, kamar hadisi yadda hadisai suke.
Kuma maluman da suka ruwaito almana Alqur'ani da ruwayoyinsa su ne suka ruwaito maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wauta ta ka wauta ka ce kai ba ruwanka da hadisi, ai zato ne, wani ya ce, wani ya ce. To shi ma Alqur'ani ai wani ya ce ne, wani ya ce. Ba wai a rubuce ne haka a dunkule aka saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a'a. Magana ce Jibril ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, Annabi ya haddace ta, sannan ya ga wa sahabbansa. Shi kuma wahayin hadisi, Allah yana jefo Annabi wahayin, amma ya ba shi dama a hadisai mafiya yawa ya yi amfani da lafazin da ya zaɓa. Amma dai dukansu wahayi ne, duka suna ɗauke da hukunci, dole ne ka yi imani da su. Yanzu kun ga sallah ita ce rukuni ta biyu a musulunci, ko ba haka ba? In aka ce sallah, ai babban ramzi da ke nuna musulunci shine salloli da muke yi. Amma maganar sallah ɗin nan kusan bayanin ta kaɗan ya zo cikin Alƙur'ani. Ku yi sallah kawai, umarni ku yi sallah. Yanzu a cikin Suratul Isra Allah na cewa: "Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda." Aqimis salata, kai mukallafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mukallafai, aqimis salata, ku tsaya da sallah, liduluki shamsi, ay min duluki shamsi, daga lokacin karkatar rana, sai aka ce ila ghasaqil layli, har zuwa lokacin duhun dare. In ka ce kai ba ruwanka da hadisi da wahayin hadisi, ya za ka kai aiki da wannan aya ta Alkur'ani? An ce ka tsaye da sallah daga lokacin karkatar rana har zuwa duhun dare. Yanzu akwai ɗan Kala Kato, ɗan tatsinin da in ya fara sallah da azhar ba zai bari ba sai in dare yayi. Kaga dole sai an koma Alkur'ani kafin a fahimci abin. Kun gani? Sannan kuma sallan da muke yin nan, in kun duba kashi 90 ko 85 cikin 100 duka daga wahayin hadisi sallan nan take. Kama daga shimfiɗar sallan, kiran sallah da iƙama, wahayin hadisi muke karantawa. Akwai wanda zai nuna mana abin nan lafuzan kiran sallah a cikin Alkur'ani? Babu. Daga Bakara har Nas. Akwai wanda zai iya nuna mana lafuzan iƙama daga Bakara har Nas? Babu. In ka gama kiran sallah, ka gama iƙama, za ka yi kabbarar harama, Allahu Akbar ɗin nan, wannan lafazi da ake karantawa wahayin hadisi ne zo da shi. Daga Bakara har Nasi babu lafazin Allahu Akbar, babu wannan lafazi. Wanda kuma Allahu Akbar ɗin nan babban shi'ari ne cikin sallah, za a maimaita shi wajen 10 ko 21 ga salloli masu raka'a huɗu. Idan ka zo sami Allahu liman hamidahu, akwai lafazin sami Allahu liman hamidahu cikin Alqur'ani? Babu. Babu rabbana wa lakal hamdu, babu subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. In ka zo sujuda, babu subhana abin nan subhana rabbiyal azim a ruku'u, babu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi a sujuda. Karanta tahiyya, tahiyyan nan Alqur'ani ne? A'a, lafazi ne na hadisi, wahayin hadisi muke karantawa tahiyya. In an zo salatin Annabi, wahayi ne na hadisi muke karantawa. In an zo assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, duk waɗannan jumloli lafuza ne na hadisi. Kashi wajen 85 cikin 100 na sallar mu duka daga wahayin hadisi ne. To in ka ce ba ruwanka da wahayin hadisi, kai dan Qur'ani ne zalla, ya kuma za a kira ka musulmi saboda Allah? Saboda haka mutane su daina wasa da addininsu. To ina ga maratan ukra muna addu'a Allah ya wa Dr. Abubakar Hamza sakayyar alheri, kuma mun gode, mun gode sosai, mun fa'idantu. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya mai da kai da iyalinka ko iyalinka gida Misau lafiya kamar yadda kuka zo nan lafiya. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Adallah, adallah, jazakumullah khair.
Jazakumullahu khairan. Mun zo ƙarshen wannan zama. Allah madaukakin sarki ya saka maka malaman mu da alkhairi. Kowa da kuka saurara, Allah ya sa mu yi ko da abin da muka saurara ci. Kuma in Allah ya saka mana da alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.